Wani hira mace ta fi so? Ya ake hira da mace? Maza da yawa suna tambaya na wannan tambayan. Ya ake hira da mace? Wani hira mace ta fi so? Tambayan shine, wani hira mace ta fi so? Mata suna son labarin farin ciki, baƙin ciki, tausayi, labarin baƙin ciki da kuma kallon film. Shi yasa suke kallon films. In ka ga mace tana kallon films, a films akwai labarin farin ciki, baƙin ciki, za ka ga mace tana kuka, you understand? Ko kuma tana labarin farin ciki ya bata annashuwa, labarin baƙin ciki ya sa ta kuka ko tausayi. You understand? Mata suna kallon novels. Irin hirar da mace bata so shine ka ringa kawo mata labarin siyasa, you understand? Abin da ya shafi siyasa, mace bata son irin wannan labarin siyasa. Anything labarin wannan ko labarin irin news da ya shafi siyasa, mata ba sa son irin wannan labarin. To, ya ake hira da mace? Kamar yadda na gaya maka, for you ka koyi yadda ake hira da mace, dole sai ka zama sarcastic, habaici, tsokana, teasing, humor, ba da dariya, kwarjini, confidence. I know some guys are bombarding you with boring message. I'm here to free your mind, Habibti. Na san maza da yawa suna damun ki da shirmen saƙonni, amma ki kwantar da hankalinki, ni zan kwantar miki da hankali, Habibti. How much are those? Nawa ne wannan? Me kina za tambaye ka me wannan? Kayan jikinki. Because I'm planning to go for my master degree to study theological science, all because of you. Nawa ne kayan jikinki? Because ina tunanin zan tafi karatu a Harvard University, zan je koyan tailoring saboda ke kaɗai in ringa ɗinka miki kaya, amma ke ne za ki biya kuɗin makarantar fa. You understand? Kana koyan yadda mace take, yadda ake hira da mace, ka iya creating ɗin abu. I wanted telling you something but ina son gaya miki wani abu amma gaya min mana. Ina ga kaman, can you keep a secret? Zaki iya riƙe sirri? Eh, kai, I think you cannot. Ina ga ba za ki iya ba. Can you? Zaki iya? Eh, zan iya. Okay, if two of us are in cooking competition, I think I will be first, second, third. My grandmother will be fourth, then you be fifth. Idan ni da ke muka zo competition na wanda ya fi kowa iya abinci, ina ga zan zo na farko, na biyu, na uku, ma kakana za ta zo na uku, na huɗu, ke kuma za ki zo na biyar. Za ki iya beating ɗinmu ni da kakana? Za ta ce, eh, a ni ban yadda ba saboda ban taɓa cin abincinki ba na gane ko kin iya abinci ko baki iya ba. To, kin iya miyan oha? Me kuma me ake nufi da oha? Kin gani? Baki iya abinci ba. Duk wani mace da bata iya miyan oha ba, to da sauranta. Miya ne wanda ya samo asali daga ƙasan Igbo, kuma miya ne wanda yake ɗaya daga cikin miyan da ya fi kowane miya daɗi a Najeriya. Kuma kin ce baki iya ba, to da sauranki, har yanzu baki iya ba. Ka gane? Kaga a hiranka akwai bada dariya, akwai tsokana, akwai annashuwa, akwai creating ɗin abun yayi daɗi. Ka gane? A hira kuma, idan kana hira da mace, dole ne sai ka koyi wani method na pull and push, soyayyan tazara da dawowa, dawowa da tazara. Pull shine kana cikin hira da mace sai ka sauka ka barta a blue, ko kuma ka bar message ɗinta baka mata reply ba, ko zai kama minti 2, minti 5, minti 10, ko kuma sai bayan wani washe gari ma, amma ba kowa ya iya ba. Misali, kuna cikin hira da mace, kawai sai ka barta a blue ya ka sauka. To, sai kana da female psychology. Shi female psychology shine za ta dinga tunani me yasa ka barta a blue ka sauka, ranta zai ɓaci. Shi kuma rai in ya ɓaci, in mutum ran shi ya ɓaci, yana turning to soyayya, amma ba kowa ya sani ba. In kana da ƙarin bayani ka min magana. Wannan sai kana da female psychology. Idan washe gari ta dawo, ka zo ka mata reply washe gari ko kuma bayan minti 5 ko minti 10, she is going to be curious. Za ta zama tana da gaggawa ka mata reply. Kaman kai ne kuna chatting da yarinya, ba ta maka reply akan lokaci, ko kuma za ta duba ka blue ba ta maka reply ba, za ka ringa Allah Allah ta yi maka reply. You understand? Kun fahimci saƙon da nake so in isa? So wannan yana ƙara danƙon soyayya, pull and push method. In kana neman ƙarin bayani, za ka iya min magana. Sannan kamar yadda na gaya muku, ita mace tana son labarin farin ciki da tausayi. Me yake so ki zama a rayuwa? What are your hobby? Me yake so ki zama a rayuwa?
Me yake birge ki a rayuwa? Idan ranki ya ɓaci ko kuma ba kya buƙatar magana, me za a miki a farfaɗo da farin cikinki? Kowa ya rasa wani a families. Everybody has lost someone in their families. Whom do you lost that hurt you the most, Habibti? Kowa ya rasa wani a gidansu. Wa kika rasa ya taɓa zuciyanki wanda ba za ki taɓa manta ba? Kowa ya rasa wani a families. Wa kika rasa wanda ya taɓa zuciyanki wanda ba za ki taɓa mantawa ba? Everybody has lost someone in their families. Whom do you lost that hurt you the most? Kowa ya rasa wani a gidansu. Wa kika rasa wanda ya taɓa zuciyanki wanda ba za ki taɓa manta ba? Allah sarki, sai na tuna lokacin da na rasa wani ƙanina. Allah sarki, haka rayuwa yake. Wanda muke so muke ƙauna Allah yake ɗaukar rayuwar shi. Ni ma sai kika tuna min lokacin da na rasa babana 2008. Nayi na yi in manta na gagara. Wanda muke so muke ƙauna Allah yake ɗaukar rayuwar shi. Ita mace tana da rauni, rauninta zai sa ga hawaye ya zubo mata. To wannan labarin tausayin da ka bata nan, ta je gida ta ringa tunani, shi kuma tunani yana ƙara wa mace soyayya da danƙon soyayya. Za ka gani kamar shuka ne, ka yi shuka ya tsiro, haka soyayyanka zai ringa tsirowa a zuciyanta. Ka gane? Wani abu ne wanda ya taɓa baƙanta miki rai a rayuwa wanda ya sa ki tunani wanda ba za ki taɓa mantawa ba? Za ta gaya maka, in ta gaya maka, to ya kika ji a rana? Ya kika ji a rana? Misali, in ta gaya maka, kar ki damu, haka rayuwa yake. Wata rana ana cikin farin ciki, wata rana ana cikin baƙin ciki. To za ki iya tuna lokacin da saboda tsabaragen farin ciki har hawaye zubo a idonki, Habibti? You understand? All this thing, ni in tambaye ki mana, tsakanin mama da baba wa yake kusa da shi? Za ta ce maka mamanta. Me yasa kike fi kusa da mama? Tana siyo min kyaututtuka, tana ɗauka na kaman ƙawarta, tana min ba tana bani farin ciki, tana matso ni kusa da ita. Kar ki damu, duk zan nuna miki. I will do all of this to you. Shi hira, idan ka fahimci me mace ta fi so, farko abin da nake so ka fahimta shine wani irin hira mace ta fi so. Na baka ansa, na ce mace tana son labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Novels, a novels akwai labarin farin ciki, akwai labarin tausayi, akwai labarin baƙin ciki. You understand? So irin wannan hiran mace ta fi so. Sannan ita mace tana son tsokana, tana son ba da dariya, tana son me mutumin da yake da habaici, wanda yake da sarcasm. Kamar yadda na gaya muku, mace tana son yabo, amma idan yabo yayi yawa ba ta ɗaukar yabon da daraja da muhimmanci, ba ta ɗaukar shi da kyau. Ta fi son abu kaɗan. Duk abu kaɗan mace ta fi girmama shi. Duk abin da ya yi yawa mace ba ta ɗaukar abin da daraja. Kwata-kwata ba ta ɗaukar abin da daraja. So ya kamata ku san wannan, very very important. Hira da mace yana da sauƙi. Idan kana so ka yi hira da mace baka iya ba, ka same ni, ina da littafin yadda ake hira da mace, a tsokane ta, a bata dariya, dokokin soyayya. A cikin littafin za ka koyi yadda za ka yi hira. Akwai misalai kuma na hiran gashi nan, wanda bayan ka koya akwai misalai kuma a ciki. Ina da kuma littafin sirrin mallakar mace. Shi kuma littafin sirrin mallakar mace yana ƙunshe ne da yadda za ka tare mace in ka ganta a hanya, a banki, a kasuwa, a ko'ina, wani kalma za ka yi amfani da ita ka yi hira da ita, ka karɓi lambanta, da kuma wasu dabarun soyayya da ke cikin littafin gaba ɗayanta. Sannan kuma ina da littafin yadda ake samun kwarjini. Maza da yawa sun sha gaya min ba su da confidence, ba su da kwarjini. You understand? Ba su da kwarjini. Kwarjini kuma ita mace ta gane cewa baka da kwarjini a soyayya, za ta ji kuma ba ta son ka. Saboda me? Tana son namiji da zai iya kallon cikin idon ta yi magana, ba yana murmushi ba tare da tsoro ko shakka ba. Ina da littafin kuma yadda ake soyayya har aure, yadda za ka yi soyayya har aure. Ina da kuma littafin yadda za ka fahimci mace. Maza da yawa ba su fahimci mace ba. Za ka ga mace ta mai da shi aboki, ko ta ce a yi mutunci, ba soyayya take da shi ba, ko kuma ta ringa amfani da shi tana samun wasu buƙatun shi, ko kuma me kake ne da mace ba ta son ka, da me kake yi kuma mace za ta so ka. Ina da littafin. Ina da kuma littafin ƙwaro a jami'a, wani sabon littafi ne.
Ina da kuma yadda zaka dawo da tsohuwar budurwanka. Da Allah ku yi following ɗina a YouTube channel ɗina da kuma Facebook ɗina. Da Allah ka je ka danna min subscribing. Allah sa mu dace, Allah ya taimake.